Ina tare da mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda har ila yau shine shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, jihohi guda 19. Mai girma, me za ka ce? Menene ma akwai wata tambaya da ma muke da ita. Shin menene muradunku na ƙungiyar gwamnonin arewa ne kan al'ummar arewacin Najeriya?
To, wannan tambaya ina ga abu ne, tambaya ce mai zurfi. Muradunmu a matsayinmu na gwamnoni a ɗaiɗaikunmu in muka haɗa kanmu, ai bai wuce muradun al'umma arewa ba gabaki ɗaya. Waɗanda kuma a matsayinmu na mutane al'umma guda, kusan wanda zan ce uwa ɗaya uba ɗaya. Ganin tarihinmu a matsayin waɗanda muka zanna a wani lokaci ko wasu lokuta a dunƙule ma kacokan ɗinmu guri ɗaya a arewacin Najeriya. To, a yanzu in ka lura a tarayyar Najeriya ba inda yake fuskantar ƙalubale mai yawa, walau ta fannin zaman lafiya saboda an rasa tsaro, ko ta fannin talauci saboda sana'o'in da aka samu da su ba sa gudana da kyau, ko ta fannin ƙananan fitintunu saboda yawanmu, ko ta fannin ƙalubale saboda yanayin zafafan yanayi na duniya, saboda muna da faɗin ƙasa, muna da koguna waɗanda su ɗin kansu za su iya zama damuwa. Da misali yanzu ko ambaliya aka samu, kaga za ta taɓa rayuwar mutane. To in ka yi jimillan irin waɗannan damuwoyi na mutane, shi zai sa muradunmu kuma a matsayinmu na shugabanni ya kasance na cimma buƙatar al'ummar nan ta ci gaba ta fuskoki da dama. Mu samu tsaro, mu samu zaman lafiya, mu inganta ilimi, ya kasance ba talauci, sannan kuma sana'o'inmu su gudana, harkokin kasuwa su tafi daidai kamar yadda da aka samu da shi. Domin arewacin nan ai da ba haka yake ba. A yanzu ko babu dalilin da za a ce mun kasa ƙoƙarin da za mu dawo da abin da muka rasa, ko ma mu yi yunƙuri mu cimma muradun da ake buƙatar duniya ta ci gaba. Mu ma ya kasance muna tafiya kafaɗa da kafaɗa da sauran jihohi ko kuma ɓangarori na Najeriya da ma kuma sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba baki ɗaya. To muradunmu duk in ka kammala su ba su wuce waɗannan da na ambata maka ba. Ko muna yin iya ƙoƙarinmu don mu ga mun cimma manufofinmu a tattare da irin waɗannan.
Wato a lokaci guda abin da ya fi damun al'ummar arewa ma akwai maganar tsaron nan, arewa maso yamma ne, arewa maso gabas, arewa ta tsakiya ne. Na san kuna tattaunawa. Menene akwai wata loga da ɗan tsakanin nan kuke za ku fito da ita ne da kowa ma zai koma kamar in sha Allah irin da ya riƙa barci da ido biyu a rufe?
To, abin da yake faruwa a Najeriya a yanzu ya tabbatar mana da cewa akwai buƙatar mu sake tsari. Saboda ai mun yi ta yin abu ta fanni guda ta ko ta tsari iri ɗaya ba mu samu ga biyan buƙata ba. A da da aka ga an samu zaman lafiya, muna da masarautu wadda har su kansu turawan mulkin mallaka da suka zo suka dangana da abin da muke da shi, suka ɗora a kai aka yi aiki ya gudana. Ai 'yan doka muke da su, suka kuma iya tsare ƙananan garuruwansu da masarautunsu da kuma gundumominsu da aka samu su a mallaka, kuma ana zanne lafiya ƙalau. To duk da yanzu mun ƙara yawa, kuma sai ya kasance duk wannan nauyin yanzu ya koma kan gwamnatin tarayya. Kuma gwamnatin tarayya ita za ta sarrafa maka abin da za ka je ka gudanar. Misali, yanzu ina Gombe, kwamishinan 'yan sanda wanda za a ɗauko daga Abuja za a kai mini shi, ko ina so ko ba na so in an kai shi dole in zanna lafiya da shi, in nemi mu zanna lafiya da shi. Amma shi in ba mutumin Gombe ba ne, ba lallai ya kasance kuma watakila ya kusan ƙoli ƙolin tafiya zai ma bar aiki. Ba za ka sa shi kuma a cikin wani buƙata ko damuwa na waɗansu mutane a bisa irin tsarin zamantakewarmu ya sa himma ya ga tsaron nan ya samu ba. Amma kuma dole in zanna da shi a haka. To kaga wannan abu ne da ya shafi gwamnatin tarayya. Akwai kamar abin da ya shafi sarrafa ma'adinai. In ka lura, Zamfara nan ana ta'allaka tashin tashinan da yake faruwa a gun walau saboda fitina na makiyaya da manoma ko kuma ɗaukar ma'adinai da ake saboda suna da gwal. To in ma ana da shi, kana gwamna a Gombe ko kana Zamfara ko kana Plateau, an tura maka mai tonon ƙasa ya ɗauki ma'adinai ba tare da kai ka sani ko ka ba da dama ba. Kuma amma in wani abu ya faru, Kai za a ɗora wa nauyi ko haƙƙi. To kaga yana da buƙata mu dinga duba irin ya dokokinmu suke, mu yi kalmasa su ya kasance za su tafi da muradunmu da bukatunmu da kuma zamantakewarmu, kafin watakila mu samu mu dace mu da manufa tattare da samun zaman lafiya a cikin al'umma. To a yanzu duka ba a samun waɗannan saboda dalilai da dama, kamar yadda na faɗa maka, tsarin mulki ga yadda zo mana da shi, ko ba mu canza tsarin mulkin nan ba. Ni ina ga akwai buƙatar mu duba mu yi abin da ya kamata wajen canza tsare-tsarenmu, tunda dai dokoki ne na ɗan adam, ba wanda Allah ya saukar mana ta wahayi daga wurin manzanni na tsarin cewa dole mu bi ba. Wannan mu muka yi wa kanmu, saboda haka ya kamata mu dinga duba, muna sara, muna duba bakin gatari don mu yi abin da ya dace da mu.
Yawwa. To yin haka ne, akwai wannan batu na wani abu da ke a Gombe wanda watakila yana ga inda sauran jihohi za su ɗauka daga wannan ƙungiya ta gwamnonin Arewa, ware wajaje da misali ake kiwo, ga manoma a gefe ga gonakinsu, ga masu makiyaya su ma ga hanyarsu. Mutane da yawa masana ko kuma ce masu sharhi suna cewa hakan zai iya kawo salama.
Eh, wannan hakika ai saboda shine misalin da na ce abin da aka yi da ya ba da maslaha aka zanna lafiya, ba laifi ba ne yanzu mu yawace shi, mu gyara shi ko mu yi aiki da shi. Yanzu da ɗin da ake samun zaman lafiya akwai gandun kiwo, akwai gandun daji, akwai labi, akwai burtali. Kowanne kuma yana nan ana kare tsayuwansa da zamansa lafiya saboda waɗanda suke amfana da shi. A yanzu ba haka ba ne. Ba inda za ka bi ka ga burtaloli suna kan yadda suke da, ko kuma ba a cimma daji an ɓalje shi an mai da shi gona ko kuma an mai da shi gida ba. Saboda yawan da muka ƙara, ba mu canza yanayin ko tsarin da muke yin noma ba, ba mu yi amfani da kimiyya da fasaha na zamani yadda gu ɗan kaɗan zai ba mu yabanya mai yawa ba. To shikenan muna ta daɗa ƙara faɗi, ba mu canza tsari ba ko ba mu kawo dokoki na zamantakewa masu kyau ba. Wannan shi yasa burtali da labi da komai aka rasa, kuma sakamakon haka ake faɗa tsakanin manoma da makiyaya. Ganin ko babu doka har bakin hanyar ma za ga an kawo gona an zo an yi shuka, to su ma ba su hau sama da shanun nan ba. Kuma ma a yanzu bai dace a muna barin mutane suna shiga hatsari suna kuma wahala su yi na tafiya ɗaruruwan kilomita domin kawai suna neman gurin da za su kiwatar da shanunsu ba. To duk wannan fitintunu muke ganin cewa in har muka waiwaya baya muka ɗauko tsare-tsare irin na da da aka zanna lafiya sun dawo muka yi aiki da su, wala Allah ina ganin an yi wannan za mu samu zaman lafiya. Kuma in aka yi haka a arewaci, mu muka fi yawan mutane, mu muka fi yawan makiyaya, mu ne muke da dabbobin nan, sannan mu ne muke da ƙasa inda za a iya yin burtalin ko labin ko ma gandun dajin ko gandun kiwon. Muna da ƙasa. So babu dalilin da za a ce mu ba mu yi haka don mu samu zaman lafiya al'ummar mu hankalinsu ya kwanta ba. Kar ka manta a sanadiyan irin waɗannan waɗanda suka faɗa a makiyaya suka yi ta'addi ko aka kama su bisa zargi ko zato aka wahalar da su suka rasa dukiyoyinsu, su ɗin nan fa yanzu su ne suka samu dabara ko hanyar da in suka ɗauki mutum ɗaya suka shiga daji inda za su iya tafiya na kilomita 100 ko 200 da cikin dare ɗaya za su iya riƙe shi su nemi kuɗin da za su samu watakila ya kai kuɗin garken su gabaki ɗaya. To kaga yanzu waɗannan mutane kan su daina irin wannan, kana ga akwai sauƙi ko? Ai dole ne sai mun nemi mu fahimci juna da mu da su, sai mun nemi mu daidaita tsakani, sannan kuma sai mun yi abin da ya kamata kafin mu samu zaman lafiya da mu da su da kuma sauran al'umma. Kuma dai ai kowa yana da haƙƙi bisa ainihin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa akwai 'yanci na rayuwa, akwai 'yanci na neman dukiya, akwai 'yanci na zamantakewa, akwai 'yanci ko na kula da tattalin arzikin mutum ko lafiyarsa. Duka wannan fa sun wajaba akan hukuma. Saboda haka dole ne mu nemi yadda dabaru da za a yi. Ina kwatanta wannan a Gombe, amma fata na shine ya kasance mun yi zaman da kowa ya fahimci haka kuma a ɗauki muhimmancin wannan a sa shi a gaba a ƙasa ma gabaki ɗaya. Domin kowa yana da daman da zai je ya zanna a inda yake so ya yi sana'arsa, matuƙar zai bi doka zai zanna lafiya da kowa da kowa. To babu dalili da za mu dinga bari muna samun matsaloli a tsakaninmu har ya kai ga muna tarwatsa junanmu.
Wato dai mai girma gwamna, abun nan yana buƙatan a ciza a hura, yana buƙatan sulhu, yana buƙatan duk matakai da za a bi a kira kowa wanda za a ba shi haƙuri a bawa Wanda za a ja kunnensa a ja.
Eh, hakika kuwa. Ai inda ana samun haka, ai da an samu maslaha, da kuma za a zanna lafiya. To ai yanzu matakan da aka ɗauka ba kamar na haka ɗin ba ne. Kuma wanda suke tirjiya domin ba su yarda ba ne, suna kamar in an yi an yaudare su. Tsakanin shugabanci da al'umma bai kamata ya kasance akwai yaudara ba. Tsakanin shugabanci da al'umma ya kamata a san cewa akwai doka, akwai kuma tsari. Wanda ya bi doka sai ya zanna lafiya, wanda ya ƙi kuma a hukunta shi. Wannan shine.
Yawwa, to a ƙarshe akwai maganar nan ta nasarar da aka samu ta neman man fetur a arewa. Da dai ana ta magana an gano a jihar Gombe, an gano a yankin Bauchi, an gano har kwanaki ma a jihar Nasarawa da sauransu. Shin yaya magana take? Maganar na nan ko kuma an samu wata matsala ce?
To alhamdulillah, magana ni a gazato na tana nan. Amma dai an samu akasi saboda ba a ɗauki abun da muhimmanci ba. Saboda me? In ba za ka manta ba, tun a watan Agusta na 2022, shugaba Buhari a yana shugaba da sauran makaraban waɗanda suke shugabantar hukumar kula da tattalin mai wato NNPC, da kuma waɗanda suka ce an kawo su za su zo su zuba jari, za a yi aiki a gurin nan, a yi matatar mai, a yi gidan yin taki, a yi gidan ba da wuta, duka a haɗe guri guda kuma a lokaci kaɗan. A faɗinsu cewa a cikin shekaru 2. To yanzu yau mun shafe shekara guda dindi tun da muka tafi gurin, ban tsama ko wanda ya sake taka kafarsa ya je goma. Don me? Domin ina ga ita hukumar NNPC, wanda in ka bi tsarin mulkin Najeriya a yanzu ita kaɗai ce take iya ba da oda ko ta sa a bi ko ta hana ko a yi harkar tattali na arziki da ya shafi man fetur. Kuma dai ga man nan, amma a gu ɗan kaɗan da aka ce sun gwada, su da kansu suka ce an samu fiye da ganga miliyan 1000. To amma yanzu gashi har ma man yana nema ya zamanto duniya ma ta ja daga nesa da shi, mu ko ba mu sarrafa namu mun yi amfani da shi ba. Wannan me shine tsarin da nake ga cewa akwai buƙatar mu canja doka. Dan ba zai yiwu ana da tattalin arziki, kana da ma'adinai, kana da man, kana da filin noma, kana da al'umma, sannan kuma ka zanna a cikin baƙin talauci ba, saboda ba a kula an yi aikin da ya kamata ba. Wannan shine, so muna fata iya abun da ake ganin nan, to a yi ƙoƙari a yi aiki a sarrafa shi, domin wai ta faɗin Bahaushe, a rashin sani kaza ta kwana kan dami. Ka ambata muna da mai a Nasarawa, muna da shi a Bauchi, muna da shi a Gombe, akwai shi a bakin tafkin Chadi, akwai shi a Nasarawa, akwai shi a can Niger, har da wajen Sokoto. Ka ga dai akwai mai kenan mala-mala a cikin arewacin Najeriya nan kenan. To tun da ana mana ganin kaska muna raɓe muna ɗiban na waɗansu, tun daga namu a sa himma muna, ai za a fi samun daidaito ma na zamantakewa a Najeriya idan ko ina yana da man nan ana amfani da shi. Amma muka bari kasuwar duniya ta toshe, ina za mu kai shi kuma? Mu ba mu kuma da dabarar da za mu yi amfani da shi. Kuma yanzu kaga inda hankalin duniya ya koma shine a yi ƙoƙari a canja su, suna nema su koma amfani da wuta maimakon wuta na lantarki, ba kuma wannan mai da muka sani muna tono a ƙasa ba. Muna da coal, muna da gold, muna da sauran ma'adinai. Abin da ake sarrafa simintin nan da shi, ka ga daga Obajana, ka yi maganan Boko, ka tafi Ashaka, ka tafi Sokoto. Ba dalilin ƙasan arewacin Najeriya nan mu zauna a cikin wannan baƙin talauci in ba sakaci da lalacewa irin na shugabanci a wasu matakai ba.
Wato dai wannan ya kamata a zaburar da shi kamfanin NNPC ya dawo kan aikin nan gadan-gadan.
Ko a jiya da na ga shugaban ƙasa, wallahi tallahi na ɗauko masa wannan magana, kuma ya ce lalle zai ɗau mataki a kai. Kuma na ce zan rubuta masa, in kai masa a rubuce don ya kasance ni kuma ina da hanzari da hujjar da zan iya kare kaina in ma wani ya tuhume shi a kai ko ya tuhume ni a kai. Saboda haka akwai buƙata a zabura. Yanzu damuwa ta musu yawa a fannoni da dama, ba lallai su hankali akan wannan ba. Kuma fa wannan guri ɗin yana cikin mallakar hukumar NNDC, wadda mallakar jihohin arewar Najeriya ne, musamman ne inda nake a Gombe, OML 809 da 810, wannan mallakar NNDC ne. To amma an yi kadarko, an hana su gaba, an hana su baya. Wannan ba daidai ba ne, musamman a zamanin da muke ga shugabannin gurin nan su ma 'yan arewa ɗin ne.
Wato daga wannan tsayawan dai duk wanda misali murnarsa ta koma ciki dai Ya ƙara addu'a don saboda kuna ɗaukar matakan ganin abubuwan sun ci gaba yadda ake buƙata.
To mu muna yin namu, amma in ka gama naka, idan wanda yake gaba da kai ko kuma wanda hakkin ne ya hau kansa ya yi bai yi ba, to ya za ka yi? Ai ba yadda za ka yi, sai ka zanna kai kallo. Na je ba abin da ban yi akan wannan. Na je gurin shugaba Buhari lokacin yana mulki sau da dama. Na je NNDC, na je NNPC, mun zanna da gwamnan Bauchi, mun zanna da sauran gwamnoni. Muna duba yiwuwar a yi wannan abu saboda muna ga zai iya kawo mana maslaha na samun zaman lafiya tsakanin kudanci da arewacin Najeriya idan ma har aka samu ko wannan ɗin muka yi. To saboda haka ni ina ga kamar wannan abu ne muhimmi, ba kuma na Inuwa ba ne, ba na gwamnoni ba ne kaɗai, na al'umma ne duka. Saboda haka akwai buƙatar a ɗau mataki na gaugawa. Sanin cewa shi kansa ran da aka ƙaddamar da wannan aiki, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya je kuma ya yi alkawarin cewa zai ci gaba da inda Buhari ya bari domin a samu mu tabbatar da wannan. Saboda haka ina daɗa tunatar da shi, ina daɗa tunatar da hukumar NNPC, ina daɗa tunatar da al'umma, sai mun haɗu fa, mun haɗa ƙarfi da ƙarfi, mun aminta da juna, mun yi abin da ya kamata, sannan shine kuma yanayin canji zai zo mana.
Yawwa, shikenan. Excellency, na so na tuya na manta da albasa, amma wannan ƙarshe ne baki ɗaya. Akwai wani campaign, ina jin ban san ko ƙungiyar ku ta gwamnoni nan tana ji ba, na neman haddasa ƙabilanci a arewa. Wasu suna ta yaɗa abubuwa a kafafen yaɗa labaru na yanar gizo ɗin nan, su ce ƙabila kaza an yi kaza an yi kaza. Shin in kuna jin wannan, akwai wani tunani da kuke a kai?
Dole ya dame mu, saboda ai sai an zauna lafiya shine ma za a iya gudanar da mulki. Kuma zancen ɓangaranci ko harkar kabilanci ko kuma bambance-bambance na addini, hakika muna da shi. Kuma ƙasar nan tana da faɗi da yawan da akwai gwamayya tsakanin irin waɗannan abubuwa da na bayyana maka. To amma ayin aka tuno Sardaunan Sokoto a matsayinsa na premier na arewacin Najeriya, ya mulki tun daga Illela har zuwa Jaba, har Obollo-Afor, har Damasak, har Mubi, har kuma an zanna lafiya kalau, an yi aikin da ya kamata a yi wa mutane, kuma arewacin Najeriya ta ci gaba kamar yadda sauran ɓangarorin Najeriya a lokacin. To yanzu a lokacin wace kabila ne babu a harkar Sardauna? Wani addini ne babu a harkarsa? Ko me ya hana a ci gaba ne da shi da mutane da kowa da kowa? Arewacin Najeriya a lokacin ya fi ci gaba in ka haɗa shi da yanzu, a yanzu ma da muke ga dukiya kuma ta daɗu. Saboda haka ni ina ga wannan bambance-bambancen surkulli ne kawai waɗanda mutane waɗanda walau ku su cimma burinsu na siyasa ko kuma su cimma bukatun su na gwama kan mutane, don an yi haka shine za su samu su kuma su ƙetara su ci nasu abun ba su ci karansu ba babbaka. Akwai buƙatar mu ƙara fahimtar juna, akwai buƙatar mu ƙara soyayya a tsakani, akwai buƙatar mu jajirce, mu san cewa a matsayinmu na al'umma, in ni ba ne ba, in makwabcina ne ma ya cutu, to ni ma na cutu. To dole ne sai mun haɗa wannan a matsayinmu na 'yan adam. Kuma ma dai ko ba komai, ai bisa umarnin Ubangiji ma akwai haƙƙi na neman zaman lafiya da mutunta juna. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu sake tuna baya, domin an ce tuna baya shine roƙo.
Alhamdulillah. Mai girma gwamna, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya yi wa wannan ƙungiya ta gwamnoni arewa jagoranci, duk waɗannan abubuwan da aka ambata a samu nasara a kai.
To amin amin, muna godiya ma Nasiru, Allah ya taimake mu.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Yawa.